Wajen gabatar da wannan zama, wanda kowane ɗaya in ka ɗauki abin da ya kace za ka yi taliki a kai, za ka ɗauki lokaci da yawa kana yi. To amma duk wanda yake mabiyi, in an yi masa umarni ba zai ce a'a ba. Dan gaskiya da shawara aka yi da ni aka ce zan yi magana, da ban yadda na yi ba. Amma tun da aka ce halifa ya ce in ce wani abu, ba dama in ce a'a. Da ina kusa da shi sai in ce ya ɗauke mu. To amma alhamdulillahi, abubuwa da yawa malamai suka faɗa. Duk wani wanda ya kamata da darajarsa da girmansa in yi masa sannu da zuwa a wajen nan, kowa darajarsa ta shiga a ƙarƙashin sannu da zuwan da halifa ya yi wa kowa da kowa, musamman manyan malamai baƙi da su madakin Lakwaja da masu sarauta da sauran 'yan uwa duk da baki ɗaya. A kusa mahamini kar a ce ban yi gaisuwa ba. Kullum yana cikin abin da shehi ya koya mana cewa abubuwa da yawa ne wanda Shehu Ibrahim ya koyar, amma yana daga cikin babban abin da Shehu Ibrahim ya koyar, wanda kuma shine ya fi kowanne muhimmanci, babu kamar sada zumunta da ya yi a tsakanin 'yan uwa musulmi. Shehu ya ɗauko waɗanda da ba sa ga maciji tsakaninsu saboda ƙabilar wane da wane ba sa shiri, amma saboda Shehu Ibrahim ya zo ya shiga tsakaninsu, sai kaga sun koma suna shiri, sun zama ɗan uwa. Waɗanda da suke faɗa, yadda Alƙur'ani ya zo yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama kirari cewa da muminai suna nan ne suna faɗa a tsakaninsu, ba sa son juna, abin da yake tsakaninsu yaƙe-yaƙe ne kawai. Amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a tsakaninsu, sai ya zama sun fi son junansu akan komai da komai. To shine abin da ya zo lokacin Shehu Ibrahim, babban abin da ya yi babu kamar sada wannan zumunta da ya yi tsakanin al'umma, tsakanin mutane. Musamman dama in aka ce zumunta iri biyu ce: akwai zumunta ta jini, akwai zumunta kuma ta ruhi, wanda ita ce ta tara mu a nan duka. Duk wanda ka gani a nan, ko yana da zumunta ne da shehi ta wajen jini, ko yana da zumunta ne da shehi ta wajen ruhi. Saboda haka kowa yana da haƙƙi, kowa yana da abin da ya kamata a bashi. To wannan zumunta ita ya kamata mu ɗauka cikin koyarwar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ya zama duk abin da ake ce masa zumunta mu riƙe shi ƙwarai da gaske, saboda wata zumunta ce da shehi ya haɗa mana wanda ba wanda zai iya raba ta. In mutum ya yi ƙoƙarin ya raba ta ma, ba za ta rabu ba, sai dai ya yaudari kansa, dan rabuwa ba za ta rabu ba. Saboda haka mu tsaya kullum yadda Alƙur'ani yake karantar da mu cewa yas'alunaka anil anfal, qul al anfalu lillahi war rasul, fattaqullaha wa aslihu zata bainakum wa adi'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ulaika humul mu'minuna haqqan, lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Saboda haka 'yan uwa, wannan zumunta da shi ya haɗa mana na yin sallah da jam'i akan lokaci, yin wazifa cikin jama'a sai dai larura mai ƙarfi, duk abubuwan ayyukan alheri ɗin nan, su karatun izu biyun nan da dukkan abubuwan da muka san shehi yana yi da wanda ba mu san yana yi ba, mu yi ƙoƙari mu ƙarfafi kawunan mu akan yin su. Saboda in muka ƙarfi kawunan mu akan yin su, shine mun tabbatar da abin da shehi yake so a tabbatar da shi. Kamar yadda muka sani ne ba, shehi bai bar mu ba, jikin shehi ne ya bar mu. Tunda dama kowa ya riga ya sani, duk mutumin da zai zo wannan rayuwa dole ne sai ya bi kan wannan marhaloli. Na farko, marhalar da za ka biyo ita ce marhalatun ruh. Marhalatun ruh ɗin nan ba wanda zai ce maka ga yadda take, ga farkonta, domin wa yas'alunaka anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalilan. To kaga ba wanda zai ce maka dama ruhin shehi ga lokacin da aka kirkire shi, ba wanda zai faɗa sai Allah da yayi. Marhalan farko kenan.
Marhala ta biyu dama in ya sauko za mu shiga marhalatul arham, ko tsotson mahaifinsa ko cikin mahaifiya. To kaga wannan kuma dama wani ɗan lokaci ne ɗan ƙanƙani Allah ya bayar, ko wata 7 ko wata 9. A lokacin baka buƙatar wani abu, baka da buƙatar komai, duk abin da kake buƙata nemowa za a yi a baka. Babanka ya nemo ya ba mahaifiyarka, ita kuma ta baka kana ciki. Ba wanda zai tambaya yaya aka yi, kai baka san wahalar da aka yi ba. Don haka ba wata masuliya a kanka. Marhala ta uku da za ka sauka a kanta ita ce marhalatul duniya. Wannan marhala ta duniya a nan matsalar take. Daga mutum ya faɗo, kamar yadda shehi yake faɗa kullum, ya ce daga ya faɗo abin da zai fara gani sai ya ga duniya ta masa faɗi falau, sai ya fashe da kuka, ya sa kuka. Saboda me? Ɗabaka ɗabaka ne. Ɗabakar farkon nan da yake cikin marhalatun ruh ɗin nan bai san wata wahala ba, saboda shi ruhi ba ruwansa da tuwo, ba ruwansa da ruwa, ba ruwansa da nama, ba ruwansa da komai, sai ibada kawai ya sani. Amma da aka kawo shi marhalatul arham, ya san nama, ya san tuwo, ya san shinkafa, ya san komai abin da zai gina jiki. Saboda me? Yanzu jikin ake so a gina, dan za a je a tsaya akan wata duniyar da in babu wannan jikin ruhin ba zai yi aiki ba. To da ya faɗo in ya ga wurin ya yi faɗi, jikinsa wai ya gaya masa wahala ta zo kenan. Can wani wuri ne mai faɗi, an zo an sa shi a wani wuri mai tsukakke, yanzu kuma an sake kawo wani abu mai faɗi. To ina ne ƙarshen abu? Abin da ya sa nan ya yi faɗi saboda a nan ne ake so a zuwa ya aikin, nan ne wajen aikin, daga nan komai ya ƙare. Shi yasa nan ne farko, nan ne ƙarshe. Saboda haka wannan duniyar da muke kai, masalin duniya kama inan zallahu minas samai faqtalata bihi nabatul ardu fa asbaha hashiman tazuhu riya wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika sawaban wa khairun maradda ko wa khairun namala. To wannan duniyan nan da ka zo, bayan da ka fito nan za a tuna maka menene abun yi. Nan ba wajen zama ba ne, waje ne da in an zo komawa za a yi wani wuri. To me ka tanadar wacan inda za ka? Shi yasa duk abubuwan nan halal ne, ka tara 'ya'ya, ka tara dukiya, ka ji daɗin duniya, halal ne, amma a wajen ka ne yake abu mai daɗi. Amma wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika, su ne suka fi a wajen Allah. Saboda haka shi yasa kaga duk da inda zaka ɗauko shehi ka sa shi ka ɗora shi akan al'umma, sai ka ga yafi kowa. In dai mutum yayi zamani da shi to ya fi shi kowaye. Ba wani wanda ya yi zamani da shehi wanda shehi bai fi shi ba, babu shi. Ba don komai ba, wannan duniyan da ya zo ba kwanciya ya ce bari mu huta ba, a'a, tsayawa ya zage damtse ya ce bari mu yi aiki ko da ruwa ko da rana ko da iska ko da daɗi ko ba daɗi, in dai za mu isar da saƙon Annabi Muhammadu, ko ba abin da ya hana mu yi. Kuma kowa da ya rayu da shi ya ga haka. Bayan nan yi ya ce ni muridin Shehu Tijjani ne, duk abin da za a yi dan ɗariƙar Shehu Tijjani ta ci gaba, ba hutu, ba jin daɗi, ba abota, ba zumunta, ba ni da zaman lafiya da kowa. Matuƙar zai soki Shehu Tijjani to ni abokin faɗa na ne. Ko me za ka yi masa, ko me ka riƙe, duk alherin da kake yi masa, in dai za ka taɓa Shehu Tijjani to ba ruwansa da kai, ya ajiye ka, ba ruwansa da kai. Wanda ya yi kama bai san shi ba, balle ɗan abin da yake hannunka. In ka dawo wajen Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu ta'ala da muke maganar zumunta da amana, duk darajar nan da shehi ya samu ba wani abu ya sa ya same shi ba sai riko da alkawari da ya yi tsakaninsa da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la dina liman la ahadala, ko la dina liman la ahadala wala imana liman la amanata la. Mutane da yawa sun rayu a gaban Shehu Ibrahim, amma da suka ɗan taso sai suka ga cewa kamar yanzu sun kai mukamin da in sun ajiye Shehu Ibrahim ma buƙata za ta biya. Suna ajiyewa sai Shehu ya tafi ya bar su. Amma shehu kullum Duk makamin nan da ya kai, in ya ɗaga da kace shehi Allah ya ma kaza, ya ma kaza, sai ce ni almajirin Shehu Ibrahim. Allah ya ma kaza, ya ma kaza, ya ma, ce ni almajirin Shehu Ibrahim. Ya ce da ni da babana da 'ya'yana da jikokina, kai da duk abin da na mallaka na ba Shehu Ibrahim. To kaga wanda ya yi karo da shehi akan Shehu Ibrahim bai faɗi ba. Duk wanda zai yi karo da shehi akan Shehu Ibrahim, to sunansa ya je ƙasa. To in wannan jikin an ɗauke shi an rufe saboda shehi ya huta, wannan ruhin fa ba a rufe shi ba, yanzu ne zai fara yawo, yanzu zai fara yawo. Yadda kake gani shehi yana da ƙarfi fiye da bulldozer ɗin nan, duk inda ya shiga, in ana so a takura musulunci, da ya shiga zai yi kata-kata da wajen. In kana so ka yi wa ɗariƙar Tijjaniya lahani, da ya shiga zai yi maganin wajen. In faida kake so, kowane irin abu, da doki da kare da tana, duk abu ɗaya ne a wajensa in dai an zo wajen wannan abu. To ashe kaga da ya zo ya nuna baqiyatu salihatu khairun din ne, shi yasa wannan ya samu. Da haka yanzu tun da ya bar mu da yawa haka, yawan ta ba za mu iya cike takalmin da ya bari ba. Amma kamar yadda Bashiru ya faɗa cewa mu yi ƙoƙari duk inda muka taru a gane cewa lallai babu absent na shehi a cikinmu, cewa duk abin da yake yi ba a fasa ba, kuma babu abin da ba za a iya yi ba, ba abin da ba za mu iya yi ba. A ƙarƙashin jagoran nan namu Halifa, wallahi duk inda muka fuskanta za mu kai, ba abin da zai gagara. Duk abin da ake nema na aiki Allah ya bayar. Kuma dama shi yasa ake yin gwamnati, a ce wane shine shugaban ƙasa, wane shine ministan kaza, wane shine ministan kaza. Amma duka in an tattara abun da za a ce a zamanin shugaban ƙasa wane muka samu kaza, a zamanin shugaban ƙasa wane muka sha wahala. Ka gani, a ce duk abin da aka yi mai kyau ga baki ɗaya credit din zai dawo wajen halifa ne. Duk abin da muka yi na kuskure, in ba mu gyara ba, laifin in laifi ne zai dawo wajen halifa ne. To saboda haka mu yi ƙoƙari kada wani ya ga irin wannan abu, kan wani ya ga irin wannan abu. Duk abin da shehi ya tsara, a tsare ya shirya kayansa. Baka taba ganin mutumin da ya zo bai taɓa yin boko ba, amma ɗan boko in ya zo zai tsara masa rayuwar duniya fiye da tunaninsa kamar shehi. Duk abin da kake so, da almajiransa da 'ya'yansa da dukkan masoya, ya tsara kowa, ya ba kowa lokacinsa, yana ganin kimar kowa, yana ganin darajar kowa, yana ba kowa haƙƙinsa. Kamar yadda wani ɗan uwa ya faɗa, ya ce in ka zo kai mu'amala da shehi, sai ka yi tsammanin kai kaɗai ne shehi yake son ka. Kowa ya mu'amala da shi, daɗin da zai ji kamar ni kaɗai shehi yake so. To saboda haka yanzu sai mun haɗu akan wannan amanar, kamar yadda Shafsu ya faɗa ne ɗazu, cewa wanda yake ganin dama yana yin abu ne don ganin idon shehi, to yanzu baya. Amma wanda ya san dama shehi kayan Allah ne, shi yasa kaga babu abin da ya taɓa gagararsa. Don ma kana lillahi dama wata sala, ma kana da ghairillah in qata'a wan fasala. Duk abin da ka gani yaƙi saduwa, to ba na Allah ba ne. Amma in na Allah ne zai dawwama. Kullum mutum ya ce maka, so nawa ake cewa sai mun ga bayansa, sai mun ga bayansa. Duk wanda ya ce maka sai ya ga bayan shehi, waye baka ga ba shehi bai ga bayansa ba? Babu shi. To riko da gaskiya da riko da amana da tsayawa akan gaskiya komi ɗacinta. Mutum duk abin da yake yi maka in dai na duniya ne, da ya soki ɗariƙar Shehu Tijjani, a kwankwashe shi. Da ya soki faidar Shehu Ibrahim, a kwankwashe shi. Da ya soki janibin shehi, mu daka shi. Kenan kowane irin zumunta ne a bari. Kamar yadda Bashir ya faɗa, su suke buƙatar mu yanzu, ba mu muke buƙatar su ba. In dai za su zo su ba da kuɗi su ce ai mana addu'a Allah ya ba mu mulki don mu mulki jama'a, ashe mu ne masu jama'a. So duk abin da muke nema akan hanyar shehin nan, wallahi sai mun samu fiye da haka. Yadda shehin ya faɗi cewa abin da nake zato a wajen Allah na samu har da abin da bana zato, mu ma ko za mu samu fiye da haka. Saboda shehi jikin ne aka rufe dan ya je ya kwanta ya huta, amma ruhi kullum yana aiki ai. Tunda daga wannan marhala ta duniya dama an zo ne dan ai aiki a gama a koma. In aka je menene? Man ya amal suwan yujza bihi, man ya amal min salihati min zakarin aw unsa wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna aljannata wa la yuzlamuna naqira.
Shehi Allah ya masa wannan. To amma zautar yawo cikin jama'an shi kuma ya ga yaya ake yi, me ake so a yi, babu, ba za a daina ba. Akwai abubuwan da suke cutar da mamaci ko ya rasu. In ya rasu, abubuwan za su iya cutar da shi. Ya wayi gari ya ga abin da ya ɗora mutanensa a kai sun daina. Ya ɗora mu jam'in wazifa, ya ga mun bari, wal iyazu billah, jam'in sallah, karatun Qur'ani, menene. In ya ga mun daina, a gaban yan uwansa waliyai dariya za su yi ta yi, su ce, "Ka gani abin da ka bar mutanenka a baya sun zo ba sa yi." Sirrin binne su a irin nan kenan. Wata ran mun je ya binne wani hadimin sa muridi a nan, ina jin ko Alhaji Badara ne. Sun shirya har sun tona masa kabari a makabarta. Da ya zo ya gani ya ce, "Ya za ku sa shi a nan? Ku zo ku tona ku binne shi a kusa da masallaci dan ya ji kiran sallah, ya ji sallah, ya ji wazifa, ya ji karatun Alkur'ani. Amma an kun sa shi a jeji can, ina zai ji waɗannan abubuwan? Babu. To amma yanzu nan shehi muna tare, ya taso ya zo ya zauna mu yi ne dai ba hali, saboda jikin ya tafi ya wuta, amma ruhin yana cikin mu. Da haka kullum ƙoƙarin da za mu yi, mu yi riko da wannan amana ta shehi. Duk inda muridin shehi ya ga muridin shehi, ya ga shehi a jikinsa. Duk inda ɗan shehi ya ga ɗan shehi, ya ga shehi a jikinsa. To in muka riƙe wannan, kullum shehi yana tare da mu, yana bibiyar mu, ba zai bari wani ya cutar da mu ba. Yadda muka san cewa yana raye shine dafa mu, wallahi ko jikinsa mun binne, ruhin yana tare da mu, shine dafa mu. Kuma ba wanda zai iya yi mana wani abu, babu. Wanda yake neman duniya ma sai ya zo nan a bashi, balle wanda yake neman lahira, yake neman Allah. Dama a nan abun yake, ko mutum ya so ko ya yi. To balle a ce maka in an je marhala ta alkiyama, banda marhalar duniya, dama daga marhalar duniya sai marhala ta kabari, wanda kowa ya san irin abin da Allah yake zai yi wa wanda bai kai shehi ba ma a cikin kabari. Balle irin su shehi, ba maganan aljanna ake yi ba. Abin da yake nema a wajen Allah, yardan Allah, kuma ya samu. Dan shehi ya girmi aljanna. Sai dai ka ce kana neman aljanna saboda Annabi ya yi umarnin a roƙa, amma tun da akwai abin da ya fi aljanna, shine yardan Allah, shehi ya samu. Kuma ko mutum baya son sa zai faɗi wannan, balle masoyi. Ko mutum baya son shehi, wallahi ya san shehi ya samu yardan Allah, saboda duk abin da ake yi wa Allah dan a samu yardansa, shehi yayi, ya yi su da yawa. Saboda haka wannan hanya da muke kai, yadda kowa raja'insa kenan, muke fata Allah ya karfafe mu a kai, mu tsaya kai da fata, mu taimaki shugabanninmu, jagororinmu, mu karfafe su, su ma su karfafe mu, mu yi aikin da shehi yake so mu yi. Idan muka yi wannan, duk abin da muke so Allah zai ba mu. To nan da za a tashi a marhala ta kiyama din, lokacin ne za mu tashi muna murna, muna farin ciki, muna jin daɗi, domin ana ce yau mana kulla unasin bi imamihim. Kaga yanzu muna cewa Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, bai fa san mu ba. Maganan gaskiya kenan. Da yanzu ka je wajen Shehu Ibrahim, bai san ka ba. Shehu Ibrahim bai san kowa ba sai Shehu Ibrahim. Mu kuma da mun je sai mu ce, "Shehu, mu ba mu san Shehu Ibrahim ba, kai muka sani." Shehu ya ce, Shehu ya gaya musu in an je lahira, ko ɗazu Shek Tijjani ma da ya gaya wani, ya ce an je lahira ina da mutum biyu, da Annabi da Shehu Tijjani, ina tare da su, ba za su rabu da ni ba, zan rabu da ku ba. To haka mu ma muka je lahira, me zai kai mu neman Shehu Ibrahim? Ai ba abu da zai samu neme shi. Muna zuwa, "Shehi, kai muka sani. Shehi, duk inda zaka kai mu ka kai mu." Yawan kullu unasin bi imamihim. Kai ne shugaban mu, mu kai muka sani, kai kuma ka kai mu duk inda zaka kai mu. Shi yasa dukkan mu nan ba wanda ba fatansa ne Allah ya yi masa kyakkyawan ƙarshe irin na shehi ba. To inda zaka sani mutanen da suke hannun hagu, mu muna hannun dama. Wallahi da zaka kira wani su yanzu ka ce, "Zo mu yi addu'a," shugaban yan ɗariƙar Tijjaniya daga shekara 70 zuwa baya, duk Najeriya babu kamar Shehu Dahiru Bauchi. Haka ne? Shugaban Wahabiyawa babu kamar Abubakar Gumi. Zo mu yi addu'a ni da kai, mu karanta Alƙur'ani, ni Allah ya sa in yi cikawa irin na Shehu Dahiru, kai kuma Allah ya sa ka yi cikawa irin na Abubakar Gumi. Wallahi ba zai ce ma amin ba, saboda bai da garanti, babu garanti. Amma mu muna da garanti, yadda kullum yake gaya mana, ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin.
Allah ya saka wa shehi da alheri, Allah ya ƙara mana albarkacin shi, Allah ya sa ruhin shi ta yawo a cikin mu, muna samun falala, muna samun madadi a kowane lokaci. Duk abin da zai fi ƙarfin halifa, Allah ya kawo ruhin shehi ya karfafe shi, ya tunkuɗe masa abu. Duk abin da zai bashi tsoro, Allah ya sa shi ya tunkuɗe masa abu. Duk abin da zai wahal da shi, Allah ya sa shi ya tunkuɗe masa. Allah ya bashi ikon jarraba mutanen shehi duk inda suke, na birni da na ƙauye, da masu arziki da talakawa, da kowace irin mutane na shehi. Allah ya sanyaya zuciyarsa kuma ya bashi dama iko ya yi mu'amala da kowane irin mutum kamar yadda shehi yake yi. Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya saka wa shehi da alheri, Allah ya saka wa Dr. Hadi yayan mu, Allah ya saka masa da alheri. Yan uwan mu kuma da suka riga mu, su ma su Hajiya Yalwa da Ahmadu, duk Allah ya musu gafara, da sauran almajiran shehi gabaki ɗaya, da gogo Hajji wadda take kakanmu ita ma, duk gabaki ɗayan su, da Alhaji Usman, Allah ya saka musu da alheri. Wannan duk alherin su ne, kawo shehi da suka yi ya sa muka samu wannan alheran. Kuma Allah ya sa mu ga fiye da abin da muke zato, kamar yadda shehi ya ga fiye da abin da yake zato. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillah.
Na mu jan nan da baka magana ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wannan shi.